Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, Furannin Aljanna, wanda yake zuwa muku daga tashan Alwilaya TV Hausa, wanda muke tattaunawa da babbar baƙuwanmu, Malama Asiya Nura. Malamanmu, barka da zuwa.
Barka ka dai. Masu kallo, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, idan kuna biye da mu a shirinmu da ya gabata, malama ta yi mana bayani akan mustahabobi, ko in ce makaruhai ma, da suka shafi ya ya kamata mutum ya kusanci iyalinsa da kuma kiyayewa, domin shi kiyayewa yana nisantarwa daga faɗuwa zuwa wani halaka ko wani abu. Malama ta kawo mana mustahabobi da ya shafa misali kamar daren Litinin, idan mutum ya kusanci iyalinsa zai samu ɗa hafizi da dai sauransu da wasu abubuwa da ya keɓanci haka. Sai kuma malama ta koro mana bayani akan kusantan iyali na ranar Talata, wanda lokaci ya mana halinsa. Za mu so mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. To malama, kamar yadda kuka yi bayani akan cewa mun kawo ruwayoyi waɗanda suke ta magana ne dai akan kusantar iyali, kusantar iyali, waɗanda na san mun kawo, akwai makaruhai da muka kawo, sannan kuma yanzu muna cikin mustahabbai ne a wannan.
Mun faɗa wurin mustahabbai.
To idan dama ban manta ba, a inda muka tsaya, mun tsaya ne akan ruwaya wadda muke kawowa, wadda take magana akan cewa yawa mun kawo ta, mun fara ɗauko ta wannan ruwaya ɗin, to sai lokaci ya halin shi.
Mun ɗauko ta sai lokaci ya riga.
To lallai zai yi kyau a ce mun sake maimaitawa ita wannan ruwaya ɗin daga farko, yanda masu kallo za su fahimci cewa daga ina ne aka tsaya kuma sannan ina ne za a tashi. To ita wannan ruwaya ɗin inda ta ci gaba da cewa, saboda har yanzu dai muna nan ne a cikin waɗannan ruwayoyi ɗin waɗanda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mai Imam Ali alaihi salam wasiya a kansu.
Manzon Allah wasallam wasiya a kansu.
Na'am. To sai ita wannan ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa, ya Aliyu, ya kai Ali, in jama'ata ahlaka fi lailati thalatha'i faqudiya bainakuma waladun fa innahu yurzaqu shahadata ba'da shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Yace ya kai Ali, idan ka tashi kusanta iyalinka, ka kusance su a daren Talata, saboda a wannan lokaci din idan aka samu yaro a wannan lokaci din, to yaron zai kasance Allah ta'ala zai azurta shi da shahada. Bayan kalmar shahada kenan da yi, wanda ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne.
Manzon Allah ne.
To Allah ta'ala zai azurta shi da wannan shahada din. To sai ita wannan ruwaya din ta ci gaba da cewa Allah ba zai azabtar da shi ba tare da mushrikai.
Ani zai nisantar da shi daga
Yauwa, zai nisantar da shi daga fadawa cikin kin gani laifi kenan, sannan kuma Allah ta'ala ba zai azabtar da shi ba tare da mushrikai.
wannan halaka. Wa'innan mushrikan.
Yawwa. To sai ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa wa yakunu tayyiban nukhati wal fammi, kuma yaron zai kasance mai ƙanshin baki. Kenan yaron ba zai kasance mai warin baki ba, a kowane lokaci bakin shi zai kasance yana ƙamshi ne.
Muna da ƙanshi na magana ko kawai na bayar da
I ƙamshi dai haka idan lokacin yana magana kenan, nan guraren abin da ake so a gwada mana cewa lokacin da yaron yake yin magana, to yana magana ƙamshi yana fitowa daga bakin shi. Ba zai kasance a lokacin da yake magana ba wari yana fitowa daga bakin shi.
Wari na fitowa.
A ƙamshi ne zai riƙa fitowa daga bakin wannan yaro ɗin. Sai ita wannan ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa rahimal qalbi, kuma sannan yaron zai kasance mai taushin zuciya. Kenan yaron ana so a faɗa mana cewa yaron zai kasance mai tausayi.
Mai tausayi kenan.
Yauwa. Ko menene, misali a ce zai kasance mai tausayin iyayen shi, mai tausayin na gaba da shi, mai tausayin yara, sannan mai a mai ma tausayin yauwa, mai ma tausayin al'umma gaba ɗaya.
Mai tausayin al'umma ma in ya zama shugaba.
To yaron zai kasance haka. Sannan sai ta ci gaba da cewa ruwaya ɗin sahiyyal yadi, kuma sannan yaron zai kasance mai kyauta ne. Wato yaron ba zai kasance mai taurin hannu ba, kamar yadda muka kawo wata ruwaya a baya, yauwa, wadda take magana akan taurin hannu.
Muka ka ruwaya a baya.
To wannan yaron zai kasance mai taushin hannu ne, zai kasance mai kyauta ne.
Inda ya zamanto mai tausayi ai zai zamanto mai kyauta.
Yauwa sosai, kin ga to kenan in ya zamanto mai tausayi zai zamanto mai kyauta ne shi. To yaron zai kasance mai kyauta ne. Ɗahiran lisani, Min al-ghaibati wal kadhibi wal buhtani. Kuma sannan yaron zai kasance tsarkakakke a cikin mutane. Ai tsarkakakke, zai kasance mai tsarkakakken baki. Magana kenan za a iya cewa a nan guraren. Yaron yawa zai kasance yaron mai tsarkakakkiyar magana wanda a cikin wannan magana ɗin ba zai kasance yana ƙarya ba ko kuma ya kasance yana gulma a ciki.
Magana ce zamanto cewa da ma'ana da balaga. Mm. Mhm.
Kin ga kenan ya to kin ga kenan wannan ruwaya ɗin abin dubawa ce.
Mm.
Idan mutum baya son kin gani ya kawo yaron shi, yaron da zai kasance ko ina ya zauna ya je yana gulman mutane. Kin ga wannan gulma ɗin ma idan mutum ya je ya yi ta, kin ga faɗa ne mutum zai haɗa a wannan guraren.
Zai haɗa faɗa ne tsakanin mutum biyu.
Sannan kuma mutum zai kasance mai ƙarya.
Mm.
Duk maganar da mutum zai faɗa babu gaskiya a cikinta.
Mm.
Ko da a ce akwai yawa sosai.
Kuma zai kawo masa ma ƙasƙanci tunda mutumin da bai.
Ko da a ce ma a ce akwai gaskiya a cikin wannan magana ɗin, to in aka kasa maganar kashi 10, to bai fi kashi 2 ba ne ba za a iya cewa gaskiya.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga kashi 8 gaba ɗayanta ƙarya yake faɗi.
Mm. Ƙarya. Mm.
To wannan kenan a wannan ruwaya ɗin. Sai ruwaya ta gaba inda take magana akan cewa ya Aliyu, ya kai Aliyu, in jama'ata ahlaka lailatal khamisi faqudiya bainakuma waladun fa innahu yakunu hakiman min al-hukami aw aliman min al-ulama'i.
Mm.
Yace ya kai Ali, idan ka tashi kusanta iyalinka to ka kusance su a daren Alhamis.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga kenan ranar Laraba kenan zai kasance da daddare.
Da daddare.
Tunda wani shekara in aka tashi za a wayi gari ranar Alhamis kenan za a wayi gari.
Washe gari kenan. Mm.
Shine aka ce to idan kai wannan aiki ɗin a wannan lokaci ɗin in aka samu yaro a tsakaninku, to yaron zai kasance hakimi a cikin hakimai.
Mm. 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 Zai zamanto shugaba kenan.
Yauwa, zai zamanto shugaba ne kuma shugaba ne a cikin waɗannan hakimai ɗin.
Mm.
Sannan kuma yaron zai kasance malami ne ko a ce masani ne ko ya kasance malami ne a cikin malamai. Ga malamai a gurare ɗin amma ya fi waɗannan malamai ɗin
Mm. Sani.
sani. To yaron zai kasance haka. Aka ce to kuma idan ka kusanci iyalinka
Mm. Mm.
a ranar Alhamis ɗin, a ranar Alhamis a lokacin da rana ta yi ko kuma kafin lokacin da rana ta yi zawali kafin la'asar kenan.
Mm.
To shine aka ce to idan aka samu yaro a wannan lokaci ɗin, shaiɗan to ba zai kusance shi ba har ya tsufa. Kenan tun daga lokacin da aka samu wannan yaro ɗin, shaiɗan ba zai taɓa kusantar wannan yaron ba har lokacin da yaro zai fito kuma har eh, kuma har lokacin da furfura za ta fito ma wannan yaro ɗin.
Mm. Ma'ana bayan zawalin kenan.
To shaiɗan kwata-kwata ba zai kusance shi ba.
Mhm. Mm.
To kin ga kenan wannan abubuwa ɗin da muke kawowa masu kyau ne.
Mm.
Idan iyaye suna buƙatar cewa yaron su ya kasance shaiɗan a kowane duk farkon rayuwar shi har zuwa ƙarshen rayuwar shi, lokacin da ya fara furfura, ya fara farin gemu.
Mm. Yeah.
In dai mutum yana so to yaron shi ya kasance wanda ba shaiɗan bai kusance shi ba, to kin gani sai mu zo sai mu kiyaye waɗannan abubuwa ɗin. To sai ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa wa yakunu qayyiman wa yarzuquhu Allahu azza wa jalla wa yarzuquhu Allahu azza wa jalla salamata fid dini wad dunya. Sai aka ci gaba da cewa to zai kasance kuma mai tsayawa akan al'amuran Allah ta'ala. Kenan a nan guraren duk abin da Allah ta'ala ya umarni zai aikata shi.
Mm.
Sannan kuma abin da Allah ta'ala ya hani da shi to zai yi ƙoƙari ya gani ya kusance ya nisanci wannan abun.
Mm. Ya nisanta. Ni nisance shi.
Kuma sannan Allah ta'ala zai azurta shi da lafiya a nan duniya da kuma a cikin addinin shi da kuma cikin duniya gaba ɗaya.
Mm. Ma'ana a lokacin da zai yi aikin addini.
Yauwa a lokacin da aka yau aka samu wannan yaro ɗin, kin gani aka ce to shaiɗan ba zai kusance shi ba har ya tsufa.
Mhm.
Sannan kuma yaron zai tsaya ƙyam a kan tafarkin Allah ta'ala.
Akan tafarki.
Sannan kuma aka ce Allah ta'ala zai azurta shi da lafiya a cikin addinin shi da kuma a cikin duniya.
Mhm.
Allah ta'ala zai azurta shi da lafiya.
To kin ga wannan lafiyar da Allah Ta'ala zai azurta shi, shine wanda idan aka bashi wannan lafiya ɗin, kin ga zai taimaka ma addinin Allah Ta'ala kenan a cikin duniya da kuma cikin addini gaba ɗaya.
Mm. Addininsu.
To kin ga tunda aka ce ma a cikin duniya, to kin ga zai iya kasancewa mai shiryar da al'umma kenan.
Mm.
Wanda ta hanyar shi al'umma sai muga al'umma ta shiryanta ta hanyar wannan yaro ɗin. To sai ruwaya ta gaba inda ta ci gaba da cewa ya Aliyu, ya kai Aliyu, wa in jama'ataha lailatal juma'ati wa kana bainakuma waladun fa innahu yakunu tayyiban qawwalan mufawwahan. To aka ce idan ka tashi kusanta iyalinka, ka kusance su a daren Juma'a.
Mm. Mm.
Saboda idan wannan lokacin ya kasance Allah Ta'ala ya azurta ku da samun yaro, to wannan yaro ɗin zai kasance mai iya magana.
Mm.
Sannan kuma zai kasance mai iya huɗuba ga mutane da kuma mai iya bayani. Duk dai wannan abun kin gani magana ɗaya ake magana, duk magana ɗaya ce ake yi.
Mm. Mm. Mm.
Yaron zai kasance wanda zai iya magana a wajen mutane. Idan yaro ya yi magana sai a yi tunanin wani babba ne mai hankali ya yi wannan magana ɗin. Idan aka yauwa magana yake yi a cikin tare da basira kuma sannan tare da hikima.
Maganarsa tare da basira kenan da hikima. Mm.
Idan ya yi wannan magana ɗin sai a yi tunanin wani babban mutum ne ya yi wannan magana ɗin. To yaron zai kasance haka. To sai aka ci gaba da cewa wa yaku, aka ci gaba da cewa wa in jama'ataha yawmal juma'ati ba'da al-asri faqudiya bainakuma waladun fa innahu yakunu ma'rufan mashhuran aliman. Aka ce to idan kuma ka kusanci iyalinka a ranar Juma'a, wancan mun ce daren Juma'a, yauwa to wannan kuma an ce ranar Juma'a bayan la'asar.
Daren Juma'a.
Aka ce to idan aka samu yaro a wannan tsakani ɗin, to yaron zai kasance shahararre ne kuma sannan zai kasance masani ne. Zai kasance shahararren mutum ne. Zai iya kasancewa wannan shahararre ɗin da ake magana kamar a ce wani malami ne. A ce wannan malamin ai ya shahara. Abin da ake magana akan ya shahara ya kasance ko ina, za a iya kasancewa ko ina an riga an san shi.
An san shi kenan. Mhm.
Da mutum ya je wani wuri yana yin maganan wannan bawan Allah ɗin sai ya ga ai an ma san shi.
Kowa ya san shi.
To sai mutum ya ta mamaki ya aka yi yana wani gari kaza ko wata ƙasa kaza amma an riga an san wannan malami ɗin ko an riga an san wannan mutumi ɗin.
Mm. Mm.
To sai aka ci gaba da cewa wa in jama'ataha fi lailatul juma'ati ba'da al-isha'il akhirati. Aka ce to idan kuma kai kusanci iyalinka a daren Juma'a bayan sallah, bayan isha'i. A nan guraren ana magana kenan a ƙarshen dare. Saboda kin ga idan muka in kamar yadda za mu gani a kamar cikin fiƙihu za ki ga an ce wannan lokacin sallar isha'i yana farawa ne daga farkon dare zuwa ƙarshen shi kenan, zuwa lokacin da za a kira zuwa lokacin sallar asubahi kenan.
Zuwa tsakiyar
Saboda in muka lura muna da farkon dare, muna da tsakiyar dare, muna da ƙarshen dare. To a nan guraren ƙarshen dare kenan ake mana magana akan shi.
ƙarshen dare.
Aka ce to idan mutum ya yauwa kafin a kai wannan lokaci ɗin, idan mutum ya kusanci iyalin shi a ranar wannan Juma'a ɗin kuma sannan ƙarshen dare kenan bayan isha'i kenan yauwa.
Kafin a kai zuwa sallah kenan. Mm. Bayan isha'i.
Aka ce fa innahu yurja an yakuna alwaladu minal abdali insha Allahu ta'ala. Aka ce to ana fata idan an aka samu yaro a wannan lokaci ɗin, to yaron zai kasance ɗaya daga cikin bayin Allah ko kuma ɗaya daga cikin waliyai na Allah Ta'ala.
Mm. Mm.
To wannan kenan a cikin wannan ruwayan shine aka ce to insha Allahu ta'ala. To sai ruwaya ta gaba, ita kuma wannan ruwaya ɗin tana magana akan cewa aka ce ya Aliyu la tujami' ahlaka fi awwali sa'atin min al-layli fa innahu in qudiya bainakuma waladun la yu'manu an yakuna sahiran mu'thiran lid-dunya ala al-akhirati. Aka ce ya kai Aliyu, kada ka kusanci iyalinka a farkon lokaci, a farkon lokaci a dare kenan. Farkon dare kenan nan ake so a yi mana magana. Saboda idan aka samu yaro a wannan lokaci ɗin, To wannan yaron zai kasance mai sihiri ne shi. Kenan ko ya kasance mai tsafi ne ko kuma ya kasance boka ne shi yaro ɗin. Wanda wannan bokanci wanda duniya za ta yi tasiri a kan shi a kan lahira. Zai fi sa tasiri, yawa zai fi son duniya kenan fiye da lahirar shi.
Zai fi son son duniya kafin fiye da lahira.
Kuma sannan lallai haka ne idan muka duba za mu gani. Su kawai bokaye da waɗannan masu yin sihiri, masu tsafi, duniya ce suka sa ma gaba.
Sihiri, duba da mm.
Saboda kawai so suke yi su tara abin duniya.
Masu ma zuwa gurinsu duniya suke buƙata kenan.
Yauwa, yau to kin gani masu ma zuwa da masu zuwa gurinsu.
Mm.
Masu zuwa gurinsu ma duniya suke so.
Mm.
Saboda za mu gani wani so yake yi kuɗi, wani kuma a'a a wajen aikin shi ne wani ne yake ganin yana mashi hassada akan wannan aiki ɗin da yake yi, ya je wajen wannan boka ɗin ya ce so yake a gama mashi da shi, ko ya je a yi mashi a yi tsafi.
Mm. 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 Mm.
Wanda in muka duba muka gani a wannan duniya ɗin da muke ciki, sakamakon waɗannan tsafe-tsafen da ake yi, sai a ce ka je ka kashe wani ɗan uwanka ka kawo kan shi, ko kuma ka yanko wani abu, wani ɓangare na jikin shi, ko a ce ka je cikin maƙabarta a baka wani abu a ce ka je ka tona kabari.
Mm. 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 Mm.
A ce ko a ce misali a ce gawar da aka rufe yanzu yau ɗin nan, ko kuma a ce gawar da aka rufe a jiya.
Mm. Mm.
Ka je a cikin ta wannan kabari ɗin a ciki za ka je ka sa wannan abu ɗin. Idan mutum ya saki ya kuskure abin zai koma mashi. Duk yawanci idan muka duba muka gani za mu ga irin haka ne.
Mm.
Yanka yara da ake yi, sata ta yara da manyan mutane ma yanzu da ake sata.
Mm. Sata. Mm.
Duk me ya kawo mana wannan?
Mm.
San duniya ne ya kawo mana wannan abubuwa ɗin.
Mm.
Saboda mun riga mun manta lahiranmu, yanzu duniya ita ce aka sa gaba.
Mhm.
To shine ake magana idan ya kasance an yi wannan aiki ɗin a wannan lokaci ɗin, to yaron da za a samu, yaron zai kasance mai sihiri ne. To malama, kamar dai wannan ita ce wannan ruwaya ɗin da muke maka, ita ce wannan ƙarshen ruwayoyin da muka mun gama kawo kenan waɗannan ruwayoyi waɗanda suke magana akan kusanta ba mu gama akan kusanta iyali ba, amma me waɗannan ruwayoyi ɗin waɗanda suka keɓanci nasiha wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi ma Imam Ali alaihi salam.
Mm. Royo. Kusanta. Aha. Alaihi wasallam. To, mun gode ma.
To idan masu kallo ba su manta ba, na san a farkon ba wannan zaman da ya wuce, ko in ce a wani dai zama da muka yi shi a baya, mun yi magana akan cewa idan lokacin da za a kai amarya, cewa ga abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye ko ya kawo a lokacin.
Mm. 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 Eh, haka ne. Kawo su. Mm.
To kamun mu je ga wannan akwai wata addu'a da ya kamata a ce mun karanta. Ita wannan addu'a ɗin ta zo ne daga Imamu Baqir alaihi salam. Ya ce shi ma duk dai na kusanta iyali ɗin ne, cewa idan mutum yana so ya kusanci iyalin shi to ya kasance ya karanta wannan addu'a ɗin.
Mm. Mm.
Ya ce Allahumma rzuqni waladan waj'alhu taqiyyan zakiyan laysa fi khalqihi ziyadatun wala nuqsanun waj'al aqibatahu ila khairin. Ya ce Allah ka azurta ni da ɗa, ka sanya shi mai tsoron Allah ta'ala, mai tsarki, ka sanya halittar shi ta zamanto babu ƙari kuma babu ragi a ciki.
Mm.
Kuma ka sanya ƙarshen shi ya zama alkhairi. To a nan guraren abin da ake magana akan cewa babu ƙari babu ragi, idan muka duba za mu ga wasu bayan Allah, wasu yara waɗanda ake halitta, za mu gani wasu za ki gan su ba su da idanuwa.
Mm. Mm.
Kwata-kwata gurin idanuwansu ya shafe babu kwata-kwata. Ba wai makahi ba ne ba, a'a kwata-kwata ba a halicce su da idanuwa ba.
Mm.
Wasu kuma idan muka duba za mu gani wasu ba su da hannuwa dama tun da aka haife su babu hannuwa, wasu kuma ba su da ƙafafuwa.
Mm. Wasu ma a haɗe ake haifuwarsu.
Yauwa, wasu kuma a haɗe ake haihuwarsu.
Mm.
Wasu kuma za mu gani a'a suna da waɗannan abubuwa ɗin.
Mm.
Za mu gani wani yaro ɗaya, ma yaro ne guda ɗaya amma an haife shi da kai guda biyu, ko kuma an haife shi da idanuwa uku, irin waɗannan abubuwa ɗin.
Mm. Mm.
To ya sai aka ce yana da kyau mutum sai ya karanta wannan addu'a ɗin idan ya yauwa.
Bayan ya kai amaryan kenan hadisin zai koma ga abin da muka yi bayani.
Ita wa a'a ita wannan hadisi ɗin dai har yanzu dai yana magana ne akan kusanta iyali kenan. Shi yanzu maganar da za mu yi akan ita wannan kai amarya ɗin da ake magana.
Uhum. Mm. Eh, saboda bahasinmu yanzu ya karkata bayan kai amarya da aka yi.
Yauwa yanzu yanzu yauwa yanzu bahasinmu ya koma akan kai amarya.
Mm. Kai amarya. Mm.
Idan in mutum ya yi aure, To kin ga kenan yaran da ake haihuwa waɗannan abubuwan, to shine sai mutum ya kamata a ce kafin ya kusanci iyalin shi, lokacin da zai kusanci iyalin shi sai ya karanta wannan addu'a.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga kenan karanta wannan addu'a ɗin saboda neman tsari da kuma neman Allah Ta'ala ya sa kada mutum ya kawo yaron da yake da yake wani abu ya ƙaru a jikin shi ko kuma wani abu ya ragu a jikin shi.
Mm. Mm. Yawa abu ya ragu. Mm.
Kamar yaran da za mu gani, wasu yaran sai a ga an haife su da zuciya guda biyu.
Mm.
Wasu kuma a'a, hannuwa ne za a haife su da su da yawa.
Mm.
Ko a ce ɓangare ɗaya za a haifi yaro da hannuwa guda biyu, ɓangare ɗaya kuma yana da hannu, ba wai baya da hannun ba a ɓangare ɗaya, a'a yana da shi.
Mm. Mm. Mm.
Ko kuma ya kasance a'a an haifi yaro ne kawai jikin shi iya kama a ce baya da kai, ko kuma a ce a'a yana da kai ɗin amma sai ya kasance kanshi an haife shi kamar da ƙwalluwa ƙwara uku haka, sai aga kan irin yayi ƙwallo ƙwallo haka, yauwa kan ya kasance dai yayi wani iri ba dai haka ba, yauwa.
Mm. Mm. Mhm. Wani iri dai. Mm. Ba ɗabi'i ba.
Ko kuma ya kasance an haifi yaro da ido ƙwara ɗaya amma a tsakiya wajen hanci.
Mm.
Ko kuma ya kasance an haifi yaro da hancin shi amma ƙofa ɗaya akwai, ƙofa ɗaya babu.
Mm. Mm. Mm.
To kin ga kenan lallai ya kamata a ce mun sai mu riƙa karanta wannan addu'a ɗin idan muna so Allah Ta'ala ya sa abin da za mu haifa ya kasance tsarkakakke, kuma sannan ya kasance duk Allah halittar dai da Allah Ta'ala yake ma ɗan adam, to Allah Ta'ala ya halicce yaron da shi.
Mm. Mm. Mm.
To ya kawai dai a nan guraren abin da ake magana akan shi ne yaron dai ya kasance ba naƙasasshe ba.
Mm. Ba naƙasasshe ba.
Shi ne kawai dai abin da addu'a ɗin take magana akan shi.
Mm.
To kin ga wannan lallai ya kamata saboda wannan addu'a tana da muhimmanci sosai.
Ya kamata. Mm.
Ko idan muka duba duka ruwayoyin nan da muke kawowa, daga ina ne suke fitowa waɗannan ruwayoyin?
Mm.
Daga hannun ma'asumai, daga hannun iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kanshi shi ma'aiki ɗin, daga wajensu ne wannan ruwayoyi ɗin suke fitowa.
Ahlul Bait. Mm. Da manzon Allah alaihi wa alihi wasallam. Mm.
To kin gani duk da dai an ce akwai waɗannan addu'o'i ɗin makaruhai ne, kuma akwai makaruhai ne da mustahabbai a ciki.
Mm.
To kin ga lallai ya kamata a ce mu kiyaye su.
Mm.
Kamar yadda muke ta magana akan cewa kada masu kallo wai su ɗauka akan cewa idan aka ga yaro da irin waɗannan abubuwa ɗin, saboda ya kamata dama a kowane, tun da dai dama duk waɗannan ruwayoyi ɗin muke kawowa, to ya kamata a ce duk zama zai iya yiwuwa wani bai taɓa ganin shi wannan shiri ɗin ba sai a ranar ne ya zo ya fara gani.
Mm. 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 Sai yau. Mm.
To kar mutum ya tunanin an kawo ruwaya an yi magana akan cewa kada a yi abu kaza rana kaza ko kuma a yi abu kaza rana kaza, idan aka samu yaro ga yaron abin da zai kasance.
Mm.
To kawai kana hita waje sai ka je ka ga wani yaro, ko ka ga yaro naƙasasshe, ko kuma ka ga yaro baya da irin dai bai da hankali, ko dai wasu abubuwa kamar abubuwan da muka kawo a baya.
Mm. Mm.
Kamar irin kuturta ɗin nan da muka kawo da sauransu.
Yauwa, eh.
To kada mutum ya je waje ya ga wani a wannan lokaci ɗin sai ya yanke ma kanshi hukunci.
Ya gaba. Mhm. Mm.
Mu ba hukunci ya kamata mu yanke ba, saboda hanyoyi ne da yawa waɗanda idan an yi waɗannan abubuwa ɗin ake samun yara irin haka.
Mm.
To wannan abin da muke faɗi mu ɗaya ne daga cikin hanyoyi ɗin.
Mm.
Ba wai mun ce dole ta wannan hanya ɗin ba ne ba ake samun yaro, a'a, ɗaya ne daga cikin hanyoyi ɗin.
Mm.
To
Kuma wannan maganan namu faɗakarwa ne da kuma so ake so a kiyaye cewa mutane su ya zamanto sun kiyaye wasu abubuwa domin kada su ga wani abu ya faru.
yauwa.
Ba wai muna nufin cewa wannan abun ba ne dalilin shi ba.
Mm.
A'a, don kawai a kiyaye gaba.
Eh, sosai dama abubuwan da muke faɗi dama muna ta ƙara faɗi kawai, ba wai muna nufin wai dole wai abin zai iya faruwa ba.
Mm. Mm. Abin zai faru ba, haka ne.
Idan ka ga wannan abun ɗin bai faru da kai ba, to lallai wata hikima ce ta Ubangiji.
Mm. Mm.
Allah Ta'ala shi ne ya taimaka maka akan cewa wannan abun ba zai faru da kai ba.
Mm. Ba zai faru, haka ne.
Dama ita wannan ruwaya ɗin tana magana, duk dama ruwayoyi, ita ruwaya abin da take magana akan cewa ana sa rai cewa idan aka samu yaro a wannan lokaci ɗin to ga abin da zai kasance.
Mm. Mm. Mm.
To kin ga kamar inda muka kawo cewa muka ce ga makaruhai da muka kawo waɗannan makaruhai ɗin da ake magana.
Mm. Mm. Mm.
To a nan guraren ana jin tsoro ne, kamar yadda ake cewa ana jin tsoron abun nan ya faru.
Mm. Mm.
Saboda ba lallai ba ne ba wannan abu ɗin sai ya faru.
Ya faru. Mm.
Kuma yauwa ana so a kiyaye ne.
Ana so a kiyaye.
A ɓangaren mustahabbai kuma da muka kawo shi ma waɗannan ana magana ne akan cewa ana sa rai wannan abu ɗin zai faru.
Mm. Mm. Mm.
To kin ga kenan idan muna so mu kasance masu kawai dai a nan guraren ana a kulasance a taƙaice ana magana ne akan cewa kiyaye su waɗannan abubuwa ɗin yana ana son a riƙa kiyayewa ɗin.
Mm. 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 Mm.
Saboda nan guraren ana tunanin abun nan zai faru ne.
Mhm.
Idan abun nan ya faru ana sa rai ne. Shi ma wannan kuma kin gani ana gudun kada wannan abu ɗin ya zo ya faru.
Mhm. Kada ya faru. Mhm.
To kawai dai nan guraren abin da ake magana akan shi shine cewa kiyayewa dai ɗin idan mutum ya kiyaye ɗin, to kiyaye ɗin dai ya fi.
Ya fi. Mhm.
Mutum da ya kiyaye ɗin ya fi a nan guraren ɗin.
Malama da cikin zo kan gaba za mu je hutun takaitaccen lokaci da fatan in mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To insha Allah, insha Allah.
Mun gode. Masu kallon mu a nan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci da fatan za ku kasance tare da mu.